To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba da sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye na tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Gani tare da bukeken na Aisha, Zabgegen na Aisha, labcecen na Aisha, Ga kuma shirgegen na Aisha.
Autan na Aisha. Ga shirgegen na Aisha. Ko ga maganin arewa ta dambe.
A'a, ni yanzu baka cika min baki ba. Dan ma arewata suna ta cewa wai yanzu ka koma dan kokowa. Arewata suna ta ka koma dan kokowa. To, autan na Aisha, ga yan kallo dai kafin mu tattauna mu shiga ka'in da na'in abin da za mu tattauna da kai.
To assalamu alaikum ahalin duk duniya gaba ɗaya. Gurmaɗa Jamus Kudu, ina gaida kowa da kowa. Irin mai gidanmu Alhaji Akashi Ankari, sai in ce babanmu mai gidanmu gaba ɗaya Gurmaɗa, irin su Alhaji Akashi Ankari, irin su Salisu mai gida mutul ɗan sarkin Gwandu, su Alhaji Sulaji ɗakin gari, saura dai su Alhaji su Datta.
An manta da Alhaji Usman ke.
Ina ma Alhaji Usman Malabin fata alkhairi, kuma ina gaisa, ina mai gaisuwa na musamman Alhaji Usman Osho, babban mai gida kenan. Ina mai fata alkhairi kowa da kowa dai ina gaisuwa, dan sarkin Gwandu Murtala. Ina dai goyi da kowa su ko dan gurma.
Ci gaba da gaida mutanen nan. Arewata suna cewa ka zama dan kokowa. Arewata suna cewa ka zama dan kokowa. Ka san dalilin da yasa arewata suke cewa ka zama dan kokowa? Baka sani ba? Wai sun ce damban ka na ranar Ladi. Wai kawai da ma Nijar ka koma ka tafi Maraɗi da fi maka alheri.
To su ko su ta dan damben su ya koma ƙasar China ya koyo tireni na iya shuri. Duk wannan shuri ba shuri ne ba, bai iya shuri ba. Ni ko gobe na muka dambe da shi, inda yana mai irin shurin nan, to ina rauke shi. Na sani, na san Allah ina fyaɗe ko yanzu ko inda ina shuri na ayyo ayi gobe ka san an ce na an kai ƙarhin yaro yau da gobe nan mun kai ƙarhin yaro. Inda yana shuri wallahi baya yi. Autan na Aisha shi ke faɗi.
Autan na Aisha. An yi dambe ranar Ladin nan, sannan kuma wannan Ladin wai ta sake haɗa ka da Alhassan. Kuma Alhassan ya ce akwai ɗaya a kanka. Kana da shirin goge wannan guda ɗayan?
To shi ma ai akwai ɗaya a kai ne.
A ya ce mun babu kuɗi a kansa.
Ai me na kisa ne an kame ni.
A to ai inda ba a ba da kisa ba sunanta ba an zagaya.
A'a.
Damben ban amsa dai, an zagaya.
Dambe mu da mun kai Ibadan. Ko ga damben ya suna buge Alhassan.
An zagaya.
An zagaya.
A ina aka zagaya?
Ibadan. Ka kira shi, Ka kira ga ko arewa ɗakacin damben mu da mun kai da Alhassan.
Ga gaya mun gaskiya.
Na buge ko ban buge ba. In dai an
An zagaya ni inda an zagaya kace mun an zagaya kawai.
Kawai mu ci gaba da magana.
An zagaya dole ina so in sani an zagaya mu san mu ce 1-1.
An zagaya. An Wanwan muke, wanwan muke.
In ba a zagaya kuma ka ce ba a zagaya. To Alhassan ne ya ce mu 1-0 kuke.
A'a, ni wanwan muke da shi.
Eh, ɗaya da
Ya buge ni nan Maraba, na buge Ibadan. Damben 200,000.
To yanzu gashi ta sake haɗa ka ranar Ladin nan. Kana da shirin mai da ɗaya ta zama biyu? Ko kuma kana da shirin zuwa riƙe draw? Ko kuma ya kake buga wa 'yan kallo?
To ai ka san wannan iko ne da Ubangiji. Ka san kana naka ne, Allah na nashi. In Allah da yaddan mai duka, in dai ana yi ana yi gobe, in dai Allah ta in dai an ka ta haɗa gojibi, to ni ina da kwamfili, in Allah da yaddan Annabi Muhammadu zan kawo shi. In Allah da tunda ina da iyayen gida irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, irin su Alhaji Usman Oshu, duk dai irin su mai gida Mutula, irin Salisu Police, ina nan masaka. In dai ina nan suna nan wa'yanga supporter ɗina dai da wani soja mai gida na abin ga na Alaba, in dai ina nan kowa na nan dai in Allah da ba da ma normal ne.
A watan Aisha, wannan damba naka damba ne na gasa ba na kyauta ba. Kuma damba ne wanda damun duniya tana so ta ga wannan dambe. Gurmaɗa, Jamus, Kudu, hankalin su yana kan wannan dambe.
Haka ne.
Dan Alhassan dai a yanzu yana lokaci, kuma kai ma kana lokacinka. Na san wannan damban da yawa mutane za su so su ga wai a tunaninka ko a lissafinka a turmi nawa kake so kai in a san ka ne ta kisa.
Ni in a suna ne, in dai ga ra'ayina ne, ka san ita rayuwa take ba kai adda iko ba, Allah shi adda iko. Za ta iya zuwa ta diro, za ta iya zuwa. Ni a ra'ayina, a zuciyata, idan Allah ba ni sa'a turmi ɗaya nake so, ko ni ko shi wani ya faɗi.
Alhassan yana cikin waɗanda yanzu ya shige wa Gurmaɗa hanci a harkar dambe. Ka yadda Ko baka yadda ba, Gurmaɗa yana cikin wanda ya cike Gurmaɗa hanci. Tunda waye sarkin ku a Gurmaɗa wanda zamu iya cewa ku ne Gurmaɗa suke alfahari shine Dogo Mai Takwasara. Alhassan ya ce akwai huɗu a kansa. Dan saurara, zan baka lokaci kai magana ai. Shi yasa yanzu Gurmaɗa suke ganin cewa Alhassan fa yana cikin waɗanda ya shige musu hanci. Kana da shiri ko buri ka goge Gurmaɗa wannan takaici da yake tare da su?
In Allah ba ni sa, in Allah da ina da guri ga zuciya na. In goge ma Gurmaɗa duk wani hawaye ga aga huskan su. In Allah da yadda Annabi Muhammadu, satin zan goge musu. In dai Allah da kana naka, Allah nashi. In Allah da ina da wannan niyya ga zuciya na. Ka san ita dambe kaman kasuwanci ne, kaman ka ɗauko sana'a ne ka faɗi, kaman haka ne dambe. To mu mun gade haka.
Me fatan ka ga yan kallo?
Abin nake ma ɗan kallo, ina musu fata alkhairi, kuma ina musu kyakkyawan zato da gaisuwa na musamman. Ina gaida duk wani iyayen gidana, masoyana, ina musu tururuwa a zo ranar Lahadi Maraban Nyanya, irin su mai gida Sidi, irin sauran nan dai, ina musu fata alkhairi. Ina gaida kowa da kowa, ina kowa fata alkhairi. Ina gaida su Datta Katsina, ina gaida dai sauran nan dai.
Autan na Aisha dai duk da wannan gaishe gaishe na ga san taimako yake nema. Eh, yana so duk wannan kira kira da kuka ji autan na Aisha ya Gurmaɗa taimako yake nema fa. Yana so ku agazo masa da addu'a.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? Ka san autan na in Alasan sai a hankali.
Ka san aya Aya Allah wato haɗu a ƙasa banza.
Hawansa sawansa sai an shirya. Amma hawan Alasan sai an shirya ko?
A Allah ya sani, na sani, shi ma ya sani, ya san wa ani wallahi. Shi ba ya sani.
Wasu kallo kada ku Kai ka shirya.
Eh. Ni ne ce ka je. Ka zo mu da
To da haka masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa sai kun zo a ranar Ladi domin kallon irin wannan gumurzu da za a wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da ko da wannan lokaci muka lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Wannan rana ga hannun dama na akwai Lagada wanda ya yi ritaya a dambe ya koma alƙalin wasa, wato referee kenan. Nan kuma shagon ɗan shahada ne daga hannun haguna. Dukansu dai masu kallo ajo za a yi musu wannan sati, kuma za mu ji mu ɗan tattauna da su mu ji me suka shirya wannan ajo nasu. Bari an fara da Lagada wanda ya yi shekara akalla kusan 15 bai taɓa samun ajo ba. Bara in ji daga gare shi. Lagada, ga yan kallo.
To jama'a, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina naku Ibrahim Musa Lagada. Ina gaida kowa da kowa, ban yada kowa ba. Ina muku fatan alkhairi.
Lagada, ka sana ce ka kai akalla shekara 15 ba a yi maka ajo ba. Haka ne ko kuma kaga ne?
Haka ne mana.
Haka ne?
Eh, alabashi ɗaya akwai shekara da Elite mun jeka da halinka. Na je na aka mun jeka da halinka. Yau kuma wannan shine cikakken ajo wanda saura kwana 7 a sanar ma da ajo. Shine nake tunda na fara dambe ban ba a taɓa mun ajo ba, wai a sanar da ajo na ranar Lahadi ko Asabar ban taɓa yi ba.
Duk yanda kake entertainment din mutane?
Tunda nake dambe ba a taɓa mun dambe ba a taɓa mun ajo ba. Duk gidan da naje sai dai in ƙara zama nan ƙara gaba.
To bari in je kan ɗan shahada. Ɗan shahada, ga da yan kallo.
To, assalamu alaikum.
Sai ka ɗaga murya fa, ɗan damba ne fa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya Allah bisa alheri da taimako da ya mana a wannan harkai. Ni dai ba yau nake dambe ba. Amma ajo kuma ba shi ba ne na farko, sai dai abin da nan cewa yan kallo ina godiya, fatan alheri, Allah ya saka kowa da
Kai baka kai shekara 15 ɗin ba ya maka ajo ba?
A ban kai shekara sha
A ina aka maka ajo na ƙarshe?
Alaba.
Eh?
Ajo na da aka yi mu a Alaba shekara 2.
Alaba. To masu kallo, za mu ɗan tattauna da waɗannan 'yan wasa. Ɗaya kamar yadda na gaya muku referee ne wanda ya ritaya a dambe ko kuma ya ce yana shirin ritaya. Ɗaya kuma yana bugawa har yanzu. Lagada, wannan ajo naka ko in ce ajon ku biyu ne yanzu, ba kai kaɗai ba ne. Me kuka shirya wannan ajo?
To mun shirya jama'a abubuwa kala-kala kamar yadda aka saba ganin dambe iri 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 a gidan damben Maraba. Ni ba zan ce wai na gayyato wani na gayyato wani ba, zai zama ƙarya. Ni dai a yanda nake gaskiya dai ba zan yi muku ƙarya cewa zan kira wani in kira wani in kira wani ba. To kawai dai dambe na ajo na ranar Lahadi, ina gaida kowa, ina kowa da kowa fata akan duk wanda yake cikin harkar dambe, ina gaita shi harkar wasan dambe na, saboda yanzu Yan nan sun riga sun canja, ba kamar sanin da ka musu ba ne ba. Kuna alaka da mutum sosai, amma ajin ka sai ya zo ya kau da kai. To kawai mu ga hannun Allah muke nema. Amma dan baka zo ajo na ruwanka, amma baka zo ba dai ruwanka kawai, ko baka zo ka mana fatan alkhairi. Bana gayyata kowa akan cewa ya zo ajo na wai lalle lalle a in ka ga dama ka zo, in baka dama baka zo ba, ban san uzurin da ya riƙe ka ba. Amma ko inda da su nake sun sani a yan damban da muke rayuwa da su, ai ba sai na gayyace ka ajowa.
Ila kai ka je na mutum.
Haba da Allah, na mutane kai har sai na ina tallan wai ajo, wai za a mun ajo da Allah ka zo dan to in ma ka zo dai, in baka zo ba za a yi. Kuma duk inda kake ma dai ina maka fatan alkhairi, in ka ga dama ka zo.
Lagada, wannan ajo na san zaka duk wani dan dambe wanda ake buƙata a duniyar dambe yana gidan nan yanzu. Alasan yana gidan nan, Ayi Kullun yana gidan nan, Junior Ramadan yana gidan nan. Kai duk wani dan dambe wanda shine wanda tauraro suke dagawa yanzu yana gidan nan, haka ne? Wani dambe kake so kaga an yi maka? Akwai su irin su Autan na Aisha, su Bagon Alka duk a gidan nan. Wani dambe kake so kaga an hada maka da wannan ajo na?
Yanzu damban da nake so a yi ranar Lahadi, Autan na Aisha Alasa. Dogon Dogo ya ce mun yana hanya. Dogon Dogo ya ce mun yana hanya. To ka san yan dambe da wai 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 wai. Buhari ma ya ce mun yana hanya, mun yi live da su gabaki ɗaya. Kowa da kowa muna yin fatan alkhairi. Sannan kuma akwai yan damban da a kowanne yaron da kake gani, wannan shagon rezan na gudun waɗannan. Ma'aikacin ɓoye kenan, security ne. DSS ne na suke farin kaya.
Dambe.
Na yan dambe. An iya bai iya bai san ya iya ba yaron. Ya san yaban gwani ya zama dole. Don haka shi ma ina son damban yaron shi da ayi kullum wannan junior kai. Kuma insha Allah akwai yan dambar da suke ce mun za su zo. Kamar yadda na gaya ma, ba za mu yan kallo ƙarya ba, ka zo ka dinga zage-zage, ai an gaito wani bai zo ba. A'a, gayyata yan ta zama wani irin abubuwa ne. Duk wani ɗan damban da muke nema yanzu yana nan.
A ayyukan Junior wannan Lagada, bara in je kan Dan Shahada. Dan Shahada, wani shiri kai wannan ajan naka?
Gaskiya ai Lagada ban cewa komai, Lagada ya riga ya gama ma iya bayanin abin da ya kamata a ce ne.
Kai ba kude ne, kai kuma wa da wa ka gayyata? Kaga nan da arewa ta na faɗa wanda suke gidan nan. Kai kuma wa ka gayyata ɓangaren ka na kudu?
Eh, a gaskiya dai ka Dogo Cisko kuma da Kudawa, insha Allah yana hanyar zuwa, duk da yana Sokoto. Kuma ga Bago Dan Budalle suna Katana, su ma insha Allah dan da ranar Juma'a za a yi shiga Maraba. Kagan iyawa cikin damben mu kuɗi ne, ba za a rasa yan dambe ba, akwai yan dambe. Kuma za a yi dambe yanda ya kamata. Ina kowa da kowa fata alheri. Kowa ya zo ajan mu, Allah ya sa ya koma lafiya.
To masu kallo, za mu iya cewa wannan wasa wanda za a yi ranar ajan Lagada, wanda ya shekara 15 ba ya samu ajo ba, da Ɗan Shahada wanda ya shekara 2 ma ba ya masa ajo ba. Kada ku bari kallo ya bar ku a ranar. Akwai Alasan, damban Alasan, kamar yadda kawai je shi Lagada din ya fara, za a fafata damba tsakanin Alasan da Autan na Aisha. Sannan akwai Ayi Kullun, akwai kuma Dogon Dogo, akwai Bahagon Ali Kawoje da Junior Ramadan, duka suna nan, kuma na san za a fafata wannan dambe. Dan haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bani akuya ta.
Za a baka akuya?
Ah, ai sai an
Bankare ta a nan ranar.
Yan kallo, kowa ya zo da wuka da kayan fiɗa.
Za a bankare ta kenan.
Akwai akuya da za a bani ranar Ciyaman zai ma akuya ta.
Za zai baka akuya? Za a bankare ta a nan.
Za a bankare ta, a yanka ta, a gasa ta tsakiyar fili bayan an tashi.
To kai kaji masu kallo, ku zo, masu wanda ma ba su masu son cin nama su zo, haka ne?
Ku zo da wuka.
Yau ku zo da wuka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.